Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sirri na mallaka. Mun zo muku da laƙani na mallaka mujarrabi da yardar Allah. Wannan sirrin mallakar na 'yan mata ne. Dukkan mace budurwa da kike da saurayi, kina son saurayin nan naki, amma kuma shi saurayin naki sai kika ga baya wani son ki, bai wani damu da ke ba, yana jajja miki aji, yana jujjuya miki baya. To in har kina so ki mallake saurayinki, in har kina so ki janyo hankalinsa kanki, in har kina so ki janyo ra'ayinsa zuwa gare ki, to ki amfani da wannan sirrin mallakar. Za ki mallake shi, zai so ki, zai ƙaunace ki, hankalinsa da tunaninsa da ra'ayinsa zai dawo kanki in sha Allahu ta'ala. Domin wannan sirri ne na mallakar saurayi mujarrabi mai ƙarfin gaske bi iznillahi ta'ala. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye in sha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to in sha Allah zai iya tuntuɓar malam akan lambar waya kamar haka: 08067013031. In sha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp to zai same shi da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallaka kuma na 'yan mata ne. Dukkan mace budurwa in dai kina da saurayi kuma kin tabbata tsakaninki da Allah kina son saurayin nan naki ne da aure, kin tabbata tsakaninki har ga Allah kina son sa ne za ki aure shi. To amma shi saurayin naki sai kika fahimci baya wani son ki, bai wani damu da ke ba, yana jajja miki aji, yana jujjuya miki baya. In kin kira shi a waya ma baya ɗauka, ko in kin mar magana a WhatsApp ma baya kula ki, ko kuma yana dai nuna miki irin baya wani son ki, to ke ɗin kuma kina son sa. To in har kina so ki mallake saurayin nan naki, in har kina so ki janyo hankalinsa kanki, in har kina so ki janyo ra'ayinsa zuwa gare ki, ki amfani da wannan sirrin mallakar. Za ki mallake shi, zai so ki, zai ƙaunace ki, hankalinsa da tunaninsa da ra'ayinsa zai dawo kanki in sha Allahu ta'ala. Ko kuma ke ce mace budurwa kina da saurayi, kina soyayya da saurayinki, kina son sa, shi ma yana son ki, amma kuma kin yi kin yi da shi ya aiko iyayensa wajen iyayenki domin a zo a ƙulla magana, amma ya ƙi. To in har kina so ya turo iyayensa a zo a yi magana a wajen iyayenki, to ki wannan sirrin. In dai kin yi wannan sirrin mallakar a kansa, to shi da kansa zai aiko iyayen, ba ma sai kin ce masa ya aiko ba. Saboda wata macen za ka ga tana ta soyayya da saurayi, ta yi ta bin sa, wane ka aiko iyayenka wajen iyayena domin a zo a ƙulla magana, amma sai ka ga ya ƙi. To in dai kina da saurayi kin ce mar ya aiko iyayensa wajen iyayenki ya ƙi, ki wannan sirrin mallakar. In dai kin yi, to shi da kansa zai turo iyayen nasa, ba ma sai kin ce mar ya aiko ba, shi da kansa zai turo in sha Allahu ta'ala. Domin wannan sirri ne na mallaka mujarrabi da yardar Allah. Sai dai in mace budurwa ba ki wannan sirrin ba, amma in dai kina da saurayi kina son sa, kika ga yana jajja miki aji, yana nuna miki baya son ki, ki wannan sirrin ki ga abin ban mamaki da yardar Allah. Za ki ga yanda zai riƙa nuna miki soyayya da ƙauna in sha Allahu ta'ala. Ko kuma kin yi kin yi ya turo iyayensa wajen iyayenki ya ƙi, ki wannan sirrin za ki sha mamaki bi iznillahi ta'ala. Domin wannan sirri ne na mallaka mujarrabi da yardar Allah. To shi wannan sirrin mallakar yanda ake yin sa shine, idan mace budurwa kina so za ki wannan sirrin, to da farko za ki samo farar takarda, za ki samo tawada, sai ki samo itace na lalle. Idan kika samo icen lallen nan sai ki feƙe shi sai ya zama alƙalami. Idan kika feƙe shi ya zama alƙalami, kamar yadda kika ga an yi wannan rubutun, to ke ma haka za ki rubuta a jikin farar takarda amma da itace na lalle. Za ki ga an buɗe abubuwa guda uku, to ke ma za ki buɗe su kamar haka. Za ki saka sunanki a sama, sai ki sa sunan saurayin naki a ƙasa. Bayan kin saka sai ki naɗe wannan takardar sai ta zama laya, sai ki ajiye ta sai ƙarfe 1 dare yayi.
Idan ƙarfe 1 dare ne sai ki tashi, sai ki alwala, sai ki zo ki sallar nafila raka'a biyu. Raka'ar farko za ki karanta Fatiha, sai ki karanta Suratu Yasin. Raka'a ta biyu ma za ki karanta Fatiha, sai ki karanta Suratu Yasin. Bayan kin yi sallama sai ki istighfari 100, la ilaha illallah 100, salatin annabi 100. To sai ki ɗauko wannan layar sai ki ɗaura ta a saman carbinki. Idan kika ɗaura ta a saman carbin nan naki, to sai ki ɗaga hannayenki sama sai ki faɗi "Ya Rabbi, ya Rabbi" sau uku. Bayan kin faɗa, to sai ki ƙudurta niyya, sai ki faɗi "Ya Rabbi Allah, zan yi wuridin nasrun minallahi wa fathun qarib wa bashiril mu'minin." Da niyyar Allah saurayi na wani, sai ki faɗi sunan saurayin naki. Da niyyar Allah ya mallaka miki shi, Allah ya janyo miki hankalinsa kanki, Allah ya janyo miki ra'ayinsa zuwa gare ki, Allah ya jefa sanki da ƙaunarki cikin zuciyarsa, Allah ya lulluɓe zuciyarsa da sanki da ƙaunarki. In kuma so kike aiko iyayensa, ki faɗa da niyyar Allah ka ba wa wani ikon aiko iyayensa wajen iyayena. To kullum za ki yi shi 1111 tsawon kwana 9. Rana ta 10 za ki samo zakaru guda uku manya, sai ki yanka, sai ki sadaka. Ita kuma wannan layar sai ki je murhu inda ake dafa abinci ki saka ta a wuta ki ƙone ta ƙone. Wannan in kin yi za ki ga ikon Allah.